Na ɗauki shekara wajen 3 ina wani nazari, ina so in samu abu ɗaya da ya taɓa kawo saɓani tsakanin marigayi Sir Ahmadu Bello da marigayi Abubakar Tafawa Balewa. Wallahi duk wanda na zaga, ba wanda ya iya kawo mun gashi ranar da aka taɓa jin su sun yi saɓani. Amma a yau gwamna ne da deputy ake yaƙi, shugaban ƙasa da deputy ake yaƙi. Sunana Abubakar Bili Tafawa Balewa. Ni jika nake wa marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa. An haife ni shekaru kaɗan 2, 3 haka bayan rasuwansa. Ban taɓa haɗuwa da shi ba, amma kuma ni ɗalibin shi ne. Kusan duk wani littafi ko wani abu da ya shafe shi na karanta. Haka kuma mutanen da suka yi alaƙa da shi lokacin yana raye, kafin su ma Allah ya zo ya ɗauki ransu, kusan kowa na bibbi su, na zazzauna da wasunsu, wasun kuma mun samu shakuwa tare da su, musamman wayanda suka yi tarayya da shi. Abokaina na kan gaya musu in ce, musamman 'yan kudancin Najeriya, kai ɗan gata ne, ga sunan kama. Na kan ce nauyin ya fi gatan yawa. Na farko dai ba kuɗi ya bari ba. Na biyu bai gina kansa ba, inda maimakon irin yanzu abubuwan da ake gani, za ga mai mulki da kwangila da komi 'ya'yansa suke yi da matansa. So kuma akwai wani tsammani da ake maka, kai ma ka zama mutumin kirki, ka zama mai gaskiya, ba ɓarawo ba. To wa'innan ya fi nauyi ma akan daɗin. Mutum ne mai yana da fushi, amma fushinsa akan rashin gaskiya ne. So kullum duk abin da za ka yi, za ka ji an ce ma ka dai gaskiya, kar ka yi wani abin da gobe za a ce Allah wadarai. Ga iyayenmu nan muna kallo, alhamdulillahi, don yanzu da girma ya daɗa shigowa, ina daɗa godewa Allah. Duk rudin da yamutsin da yanzu da lalacewan da Najeriya ta yi, har yanzu dai babu sunanmu a cikin waɗanda suka lalata Najeriya. To alhamdulillah, wannan yana ba mu kwanciyar hankali, yana kuma ba mu nutsuwa akan cewa eh, su ma iyayenmu sun yi ƙoƙari sun kare wannan darajar da sunan, so mu ma dole mu yi. Ƙwarai, kamar ubana shine babban ɗansa. Nakan tambayi mahaifin nawa, wani irin zama kuka yi? Yawanci abin da yake gaya mun shine ya ja shi jiki ba don komi ba sai ya karanci halayyansa, amma banda wannan bai sa shi a cikin harkar mulkinsa, bai sa shi tsakaninsa da mutane, ko irin aika na wai je ka kaiwa wani sako nan bai cika ba. Shi dai ya fi son sa yana gefe yana kallon guduma a yanda yake gudanar da yau da gobensa. A gaskiya ma dai ni in ka bar ni zan ce Najeriya ma bata ba su irin gudumawa da duba tattalin tarihinsu ba. Yawanci yaran yanzu ma ba su sani ba, sai dai sunan suke ji, amma tarihinsu babu. Haka kuma yanzu ka ga nan tomb ɗin inda yake, tun 79 babu wani major gyara da aka yi, an bar shi a haka. Kusan kuma duk wani wanda ya zo yakan ga nan ta zama masa eye opener ne, wani ɗan tarihi ne, gashi kaɗan ne. Amma ina ga kuma gwamnatin tarayya tana da, ita ce ma tafi kowa hurumin ta ɗabbaka ta kuma inganta tarihin na wayannan shugabanni da suka gwada. Gwamnatinsa ne aka samu duk wani babban mukami da ka sani ba wai nashi ba ne a ciki. Attorney General Bayarbe ne, Minister of Finance Inyamuri ne. Duka wa'innan madafa da a yanzu ba zai yiwu ba saboda son kai, amma a wannan lokacin dukkan wa'innan manyan madafun da aka samu an cike su ne da wa'inda ya kamata, ba wai ɗan yarenmu ba ko ɗan addininmu ba ko ɗan wani abu. To yanzu shugabanni yanzu suna samun wannan da matsakan wahala su iya daidaita wannan abu. Da ka zo in ƴan uwanka suka taso, in kai Bahaushe ne, duk Bahaushe yana bayan ka. In Bayarbe ne, irin abin da yake faruwa yanzu, kai baka da baki kawai, duk kowane Bayarbe daidai kai, in Inyamuri ne haka ne. To wannan daidaito din shine shugabannin yanzu suka rasa, wanda kuma kowa nashi ne. Mu a gunmu ma shahada yayi. Babu duk wani musulmin kirki zai so ya irin wannan mutuwa. Mutuwa daɗi wanda wani ne a musulunci ga yanda ta ce, wanda duk ya yi shahada, wanda laifuffukan ka duk wanda ya kashe ka ya ɗiba. Amma mu a namu mun ɗauka wannan zai zama, ya zama wani izina na wajen haɗin kan Najeriya, ya zama izina na wajen kawo ci gaban Najeriya. Bayan shi akwai wanda ma aka kakkashe shi shugabanni, amma Allah ya yi mu wasu irin mutane ne wasu na daban. Ba mu sani ba, nan gaba insha Allahu za mu samu shugabanni irinsu wanda za su kawo ci gaba. Kai wannan ya rasu ya bar 'ya'ya 20, mata huɗu. A 20 ɗin da ya bari yau saura 14. Matan kuma duk Allah ya musu rasuwa. Jikoki ne ba zan iya kawo namban ba.
Amma zuriya ya yaɓu, ya yi yawa, ta haɓaka. And muna nan almost ko ina. Sunan dai bai mutu ba, amma kuma irin wannan jagwalgwalan mu dai ba ma ciki. Allah ya gani, bai yi ba, mu ma ba za mu yi ba. In da a yi gaskiya muna tare, in ko babu gaskiya a je a kai ta kasuwa.